Duk aikinsa da zai nagari yana tsammanin kan wani abu ke, sai an je ranar tashin kiyama sai ga baya da komai. Shi yasa dukkan aikin alkhairi da mutum zai yi gina shi kan imani, sawa'un wannan mutumin dan kasuwa ne, sawa'un wannan mutum malami ne, a'a talaka ne, mai kuɗi ne, mai sarauta ne, gwamnati ne, dukkan wanda zai aiki ya gina shi akan imani, akan aqida ta gari, akan imani da Allah. Domin kyawun aiki kadai ba zai saka tsira wurin Allah ba sai in ka gina bisa ga imani da Allah. In ba haka ba, gina ƙasa da raya ƙasa za a kai kafirai. Yanzu irin yadda ake ɗauke mana wuta, wani zai kwana 4 babu wuta, wani ya kwana 5 babu wuta. Dan Allah a ƙasar Turai ko a Ingila ko a Faransa ko a America ko ina ne, idan aka ɗauke wuta tsawon minti 30 ba tare da an sanar da mutane ba, wannan shugaban ƙasar me zai yi? Sai dai resign ne sauka nan take, sai dai rubuta resignation letter dan ya riga ya nuna kasawarsa, kuma ya nemi gafarar mutanensa. Ba magana ce ta aiwa mutane titi ba, su sun gama da maganar titi shekaru 100 da suka wuce baya. Ba magana ce ta ruwan famfo ba da wutar lantarki, an riga an gama wannan. Magana ce ta yaya dala ta sauka ko ta faɗi. Magana ce ta sterling pound ƙara tsada yake ko kuma ƙara ƙasa yake. Economy kawai ake magana. Amma mu tun daga shekara 10 zuwa yanzu, kai shekara 20 zuwa yanzu, dan Allah naira yaushe ne ta taba tsayawa a daidai inda take ta yi shekara 1 wata 12 cur? Ba maganan ta sauko ba, sai dai kullum ta yi me. To masu mulki a irin wannan kasan me za su ce cewa Allah ranar tashin kiyama? Mutane babu ruwan sha, mutane babu magani a asibiti, ana maka operation sai a ɗauke wuta. Wani asibitin ba generator, wani asibitin ga generator babu diesel. Ka kai ziyara dukkan asibitoci da ke nan garin, ka kai ziyara ba wai a nan Kano kadai ba, ka shiga ƙananan hukumomi, ba a jihar Kano ba, ka shiga sauran jihohi inda za ka samu musulmai ne ke mulki. Mai mutum zai je faɗa Allah ranar tashin kiyama? Me zai faɗa? Sai ga mutum an kai shi asibiti yana buƙatar a yi masa aiki, amma an yi kwana 20 30 ba a yi masa aikin ba saboda ba wuta tsayayya. Wani asibitin sai a yi kwana 2 babu wuta, ga janareta kuma babu diesel, ko ba likita. To dan Allah idan mutum yana mulki a irin wannan ƙasar me zai je faɗa Allah? Wai me daɗin mulkin da kuke rigima a kansa? Me daɗin sa da ɗanɗanin sa? Me gardin sa? Kuma shekara nawa zaka yi? Duk tsiyarka ko an ce maka riƙe shekara 30 ba za ka iya riƙe ba, kai ka san ƙarya ne. Domin duk masu mulkin nan yaron cikin su shine dan shekara 40. To nan gaba idan yayi shekara 30, ka san dai ko bai mutu ba ya kai lokacin da za a yi masa ritaya, ya kuma yi expire, hankalinsa ya fara canjawa, tunaninsa ya fara canjawa, kuma waɗansu sabon jini sun taso, irin yadda shi ma yana ganin shi sabon jini ne a yanzu, yayin suwa ne ya wuce. Shi ma waɗansu za su ce kuma shi kuma ya tsufa kuma yayin su ne. To dan Allah idan mutum bai aiki na gari ba, idan mutum bai kwatanta adalci ba, idan mutum bai tabbatar da dokokin Allah ba, idan mutum bai tabbatar da al'adalar istima'iyya ba, ko me zai faɗa gobe kiyama? Duk duniya su goyi bayan ka fa, in dai Allah baya tare da kai kayan aikin banza. Duk duniya ta kika ta tsine maka ta la'ance ka, idan Allah madaukakin sarki na tare da kai, kai ne ka ci gaba. Ka kwatanta tsakanin su waɗansu shugabannin na waɗansu ƙasashe arna. Julius Nyerere na Tanzania, mace ta ɗauko doya a kafaɗarta ta ci kilomita 150 don ta kawo masa doya kyauta bayan ya yi ritaya daga ƙauyensu. Ba wai don ba ta da kuɗin mota ba, ta ce domin in nuna godiya ta irin yadda ka riƙe ƙasar mu bisa ga amana. Shugaban ƙasa ne ya sauka ya yi shekara nawa tun da ƙasar ta sami yanci, ya yi shugabanci, ya yi menene, ya zo ya sauka baya da gida, sai da mutane suka tattara masa kuɗi ya za a yi gida. Ka duba yanzu ka fara daga kansiloli, ba wai ka je kan gwamna ko shugaban ƙasa ba. Ba magana cewa wannan local government ba. To kuma idan mutum ya faɗa musu wannan shine babban abokin adawarsu. Mai san su wanda zai ce Allah saka muku alkhairi, ai kuna yin kaza, ai kuna yin kaza, ai ba wanda ya fi ku, ai wannan ƙaramin Umar dan Khattab ne wannan, ai Umar ibn Abdul Aziz zamanin sa kenan. Kaga da ya faɗa kai ka san ƙarya yake, shi ya san ƙarya yake yi, mu mun san ku duka ƙarya kuke yi. Sai mutum ya zuga ka shikenan sai ka hau. Wallahi jin daɗin mulki a inda demokarasi ta ci gaba a duniya shine gwamnati ta rinka samun opposition, to nan ake demokarasi. Amma idan aka ce gwamnati kowa ya yi mubaya'a, ba mai dungura san ba mai taba shi san gurin, me ake yi? Tsari ne dictatorship kenan, ba demokarasi ake ba. Ina demokradiyya din kenan? Ya zama gidadanci kawai, yan kawai kawai, mun zama gidadawa kawayawa kawai.
Abin nufi, idan mutum ya yi daidai sai a faɗi daidai ɗinsa, idan mutum ya yi kuskure a faɗi daidai ɗinsa. Kada kuskurensa ya samu manta da daidai ɗinsa, kada daidai ɗin da ya so ɗaya kuma ya samu manta da kurakuransa. Wannan shine adalci. Ba wani mutum da za mu samu ta tas baya kuskure, amma kusantawa za a yi tsakanin alkhairin da sharrin mutum mai yafi yawa, sai a gina hukunci a kai. Kamar menene masalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin.